Yayin da miji izo wa matarsa, yana iya samun wani bashi ko wani wari, ko kuma shi akan kansa ya fuskanci wani raɗaɗin ƙaiƙayi a al'aurarsa, ko kuma akan kansa ya fuskanci wani ƙarfin zafi, ko kuma akan kansa ya samu mata da rai har a samu tsagewa ko kwailewa a al'aura. A gaya min yadda za a yi zaman aure? Ba zai yiwu ba. Haka ne ko ba haka ba? Na je Hizba, Allah ya taimake ni, wallahi ranar ban yi niyyar shiga Hizba ba, sai na ga wani mutum. Kai, ina zaune ma sai aka zo aka ce zo ka taimaki wasu mutane. Na ga wani mutum, shi ca ike dan Allah Hizba ta zama shaida, a bashi rubuta, a bashi takarda da biro ta Hizba ya rubuta ya sake ta, kuma 'ya'yansu biyar. Duk abin da na lissafo wallahi shine yake faruwa. Da aka kai ni gurin ya lissafa, hankali na ya tashi. Kuma wallahi ina zuwa sai ce, "Malam, kai ma na zo gurin ka ai, amma ban iya karɓar maganin ba, saboda a lokacin da na je kuɗin da na kashe wa matan nan na magani, banki ma bi na bashi take. Amma gaskiya ka ɗan san mun wani abu kyauta." Inda Allah ya taimake ni sai na ce, "To ka ji tsoron Allah, ga kanan gata, idan na ba ku magani kyauta za ka bari ta zauna?" Ce, "Ai dama ni mafita nake nema, mu ni bala'i nake, wahala nake sha." Wallahi billahi azimu shine dalilin da ya sa ba a rabu ba. Suna nan yanzu. To shi isa in aka ba da irin waɗannan magungunan, ku riƙe, kanku aka bawa, maƙotanku aka bawa, ‘yan uwanku aka bawa, ‘ya'yanku aka bawa. Kowane mutum i zama jagoran al'umma, ya zama wakilin Allah a ban ƙasa, kamar yadda yau gani ni kaɗai na zo na sa ku a gaba ina ba ku gudunmawa. Da Allah haka ne? Yadda za mu daidaita sinadarin da zai inganta gangar jikin 'ya'ya mata, ko da an samu tangarɗar lalacewar sexual hormones, sinadaran da suke bin maƙyanƙyasar ƙwayayen halitta gami da mazaunin haɓakar ɗan tayi. Ku rubuta abubuwa guda huɗu. Rogo, kun san rogo? Idan za ki siya, ki nemi sirara, 'yan siraran nan da kin ɗan tauna busasshen ko ɗanyen za ku je yana da zaƙi. Rogo siraran, sai namijin goro. Ina da tsada yanzu, ki haƙuri ki siya. Guda nawa kenan? Na ce rogo, namijin goro. To ku haɗa da plantain, busasshiyar ayaba wanda ake yanyankawa a garinta ko? Nawa kenan? To sai waken suya, amma shi sai an soya shi sai a nika shi. Nawa kenan? Idan aka sa cokali 2 da rabi, cokali 2 da rabi, cokali 2 da rabi, cokali 2 da rabi, ya zama cokali nawa? Cokali 10. Duk inda ka samu cokali 10, ka haɗa 100%, 100%. Wannan sinadarin da na faɗa, maza na sha, mata na sha, ana ba wa zawarawa, ana ba wa 'yan mata, kai har da iyalanmu tsofaffi su ma suna sha. Me yake? Duk abin da mace ta rasa a jikinta wanda ke bawa miji sha'awa, to ta same shi. Takabir! Ku yi wa 'ya'yanku guziri yayin da za su tafi ɗakin mazajensu. Ku dinga karɓar magani A wajen waɗanda kuka yarda da su masu ilimi. Ku gamsu da ilimin masu ilimi masu gaskiya, ku tambaye su. Wai wata mace jarin awarata wai ya kare, ta fashe da kuka, sai ƙwaƙwalwa ta zo mata, sai ta ɗebo garin yaji, ana taron mata, tana zuwa ta ɗaɗɗaura yajin nan, sai ta ce ga yajin inganta aure, kan ku ce mai an wawashe yajin. Ta tattara kuɗaɗen mata gaba ɗaya da kuɗin yaji, awara ta kare. Sai daga baya ta zo ta ce, malam, da Allah wanne ne sayyidul istighfari? Wai sayyidul istighfari, saboda ta yi barna. Kuma an karɓi wannan yajin fafur a matsayin maganin inganta zaman aure. Abin da yasa nake gaya muku wannan, ya ishe mu ishara, wasu za su je su sha maganin amma suna da ingancin lafiya, maganin sai ya lalata jikinsu. Saboda me? Shi Ubangiji ta yi fas'alu ahala zikiri in kuntum la ta'lamun.